Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 31. Kuskure babba da kuka tafka a rayuwarku kenan. Suka tsinci murya daga bakin ƙofa, gaba ɗaya suka juya ga kallonta. Intisar ta ƙarasa shigowa ta rufe ƙofar don kuwa a ɗazun Ihsan ba ta ƙarasa rufe ta ba. Ta tako a sannu a hankali sakamakon kumburin da ƙafafunta suka yi. Ta isa gare su ta janyo kujera gaban madubi ta zauna kafin ta dube su a tsanake, fuskarta a ɗaure sannan ta soma magana. Kin ɓata wayonki Ihsan, kin kuma bani mamaki sosai. Ban yi zaton a duniya za ki iya zurfafa wa ƙiyayya ga ɗan adam ba. Wannan jahilci zan kira shi ko kuwa dai hauka? Tabbas akwai ban mamaki. Na ɗaya, idan a baya hujjarki Ummi 'yar aikin gidanku ce, to yanzu ta tashi daga wannan matakin. Na biyu Ihsan, idan rashin dangi ya sa kika uzura rayuwar baiwar Allah nan, to fa wallahi a yanzu idan bata nuna miki yawan dangi ba, to ba za ki fita ba. Ki ji tsoron Allah Ihsan, yarinyar nan Allah ya ƙaddara dole za ta shiga cikin zuri'armu. Kar kuma ki manta kawunta Alhaji Kabiru amini ne ƙud da ƙud da mahaifinki. Kin ga kuwa babu ta yanda za a yi ki guje wa auren ɗan uwanta Abubakar, sai dai idan Allah ya ƙaddara ke ba za ku kasance ma'aurata ba. Ihsan, ko annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da zurfafa ƙiyayya har haka, akan wane dalili za ki dasa a zuciyarki muguwar tsanar Ummi? To wallahi Ummi 'yar halak ce, ta kuma wuce a kira ta da butulu mai manta halacci. Allah ya ba ta baiwa ta haƙuri, haba jama'a. Ki tuna irin wulaƙancin da kika sha yi mata tun zuwanku gidanku har kawo lokacin da aka ce ta zama matar Yaya Faruk. Ki kuma tuna irin yadda hakan bai sa ta riƙe mu ba a zuciyarta, asali ma har yau bata bar girmama mu ba kamar yadda take. Shi ɗan adam yana da matsala, yana manta cewar shi ma halitta ce mai daraja, har kika ga wasu lokutan yana wulaƙanta kansa ta hanyar biye wa sharrin zuciyar shi, ya yi ta aikata ɓarna alhalin a karon kansa ya san cewa lallai ɓarna yake yi. Ba ku kaɗai ba, daidai da su Anty Jidda ba su kyauta wa kansu ba da a baya suka zagi baiwar Allah nan suka tsangwame ta. Yaya Faruk ya burge ni burgewa da bai fasa ja da baya ba, har ya kai ga cimma burinsa da taimakon Allah ya auri Ummi. Idan wannan bai ishe ki ishara ba, ai ya kamata a ce gujewa Yaya Faruk da kika zaɓi Abubakar kuma ya zo ya kasance jinin wacce kike iƙirarin kin tsana ya ishe ki ishara. Sai dai na yi mamaki yau da na saurari maganganun da ke fitowa daga bakinki. Anya Ihsan kina da imani kuwa? To ko kina da shi ma baya tasiri ba zai yi tasiri a kan Ummi ba. Ina fatan shiriya a gare ki, Allah ya ganar da ke. Ke kuma ta juya ga Ikram wacce ke faman hawaye ga gumi da ta haɗa sakamakon da na sani mara misaltuwa da ya ƙara shigarta, gami da kunyar Ummi da take gani kamar tana gabanta. Bata mance marin da ta yi mata akan an mare ta da tozarcin da ta yi mata cikin shago ba. Ki zauna nan ta zuga ki ta kai ki ta baro ki. Kuma kin san Allah ina ji a jikina soyayyar Gidaɗo sai ya wahalar da ke kamar da sauri Ikram ta toshe mata baki tun bata kai ga ƙarasa abin da za ta faɗa ba. Ta soma girgiza mata kai tana kuka sosai. Don Allah kar ki yi min baki, ki dubi darajar zamantakewar mu. Ta sauke hannunta gami da riƙe kanta tana kuka. Na jima da gane laifina, na jima da neman gafarar Ummi, bana fatan soyayyar da nake game da Gidaɗo ya fi wanda nake ji a yanzu. Na tabbatar zan iya mutuwa a duk sanda ya ƙi aminta da soyayyata. Insha Allah shi ba mijin mace ɗaya ba ne.
Ku taya ni da addu'a. Ta ƙara fashewa da kuka, ɗan uwa rabin jiki. Duk sai ta karya musu zuciya. Ihsan ji take da a ce tana da ikon ta raba Ikram da wannan makahon son, da ta raba zuciyarta da son Abubakar. Hawaye kawai suke yi. Intisar ta daure ta haɗiye nata kukan don ba ta son ƙara karya zuciyarta. Ta dafa kafaɗarta. Allah yana tare da ke, mu ci gaba da miƙa kokenmu gare shi. Shi zai yi miki taimako ɗaya. Zan yi miki taimako ɗaya. Zan samu Ummi ni kaina na sanar mata. Na tabbata ba za ta ba mu kunya ba. Ita zuciyarta ba irin tamu ba ce, ta fi mu haƙuri. Tana kaiwa nan ta miƙe jiki ba ƙwari. To tsaida hawayen mana matar Giɗaɗo, cewar Intisar tana riƙo haɓanta. Dariya suka yi banda Ihsan wacce ta kasa gane haƙiƙanin abin da maganganun Ihsan suka sanya ta ji. A gidan ango da amaryarsa kuwa babu abin da suke yi sai dirzar amarcinsu yadda suke so, hankalinsu a kwance. Kwanaki biyun da suka yi sai baƙi suke samu daga ko'ina. A rana ta uku ne su ma 'yan Adamawa suka je gidanta. Hajiya Salma tuni ta bi 'yan Gombe, har Abubakar sun koma da shi don shi Alhaji Kabiru kwana 5 ya juya Adamawa. Ba su jima gidanta ba suka wuce, su ɗin ma a ranar suka tafi. Gidan ya rage su kaɗai kamar a koyaushe. Babu ranar da ba sa waya da mahaifinta da kuma su Dada. Haka nan Hajiya Babba kullum sai ta kira ta sun gaisa, hatta su Hajiya Mama da Mami Ummi kiransu take yi, hakan ba ƙaramin daɗi yake musu ba. Tsakaninta da mijinta sai son barka, don kuwa kullum soyayyar junansu ƙaruwa take yi a zukatansu. Haka har suka yi kwanaki 6 suna tare. Ita kaɗai ce zaune wajejen ƙarfe 3. Faruk bai jima da cin abincin rana ba ya fita zuwa gaida su Hajiya Babba. Zuwansa na uku kenan tun bayan auren. Ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar falon, ko da ta buɗe ta yi mamaki na ganin Husna da ƙanwarta ƙarama wato Siyama. Ba ta san sanda ta daka tsalle ba ta rungume ta suna dariya. Sai bayan sun shiga cikin hira kuma ta ɓarke. Husna sai ko da irin canjin da ta ga ta yi Ummi ta yi take. Ummi banda murmushi babu abin da take. Sun jima ta taimaka mata haɗa abincin dare kafin ta dube ta. To sai wanka ko? Ummi dariya ta yi. Ba musu ta je ta yi wanka. Bayan ta fito ta soma shiri suna hira da Husna wacce ke zaune a saman gadonta tana kallon hotunan biki gami da yaba irin wankuwar da suka yi har da ɗaukar wanda aka yi musu su. Can ta ɗago ganin Ummi na ƙoƙarin sanya wata atamfa ɗinkin riga da zani rafa, ta ɗan harare ta. Kar ki ce min tun zuwan ki kwalliyar atamfa da lesuna kike yi. Gaskiya yau ki sanya ƙananun kaya. Ummi ta yi murmushi. Ke wallahi dan baki ga ƙananun kayan ba ne. Duk kuma kama jikina suke yi. Kusan iyakar tsawon rayuwata ban taɓa sa ƙananun kaya ba banda riga da siket, su kuwa ba matsatsu ba ne. Husna ta miƙe tsaye. Shi ya sa fa na cewa Amina sai mun dinga sanya ki a aji. Don duk abin Amina wallahi ta fi ki wayewar kai. Matsa ki ga ina suke na zaɓo miki. Ai nan gidan mijinki ne, ba haramun kika aikata ba. Ko ba ki ji yadda Anti Jamila Babba ta group ke yawan magana a kai ba ne? Duk kuma littattafan da na baki an yi bayanin su. Daga haka ta shiga duban kalolin kayan, ƙananun kaya ne masu kyau matuƙa da tsada. Wata abokiyar kasuwancin Hajiya Babba ce ta aiko mata na amarya da kuma kuɗaɗe wanda ta ce na ango ne. Wata riga faful mai hannun shimi ta ɗauko ta da wando baƙi dogo mai kama jiki, ta dubi Ummi tana mai miƙa mata. Karɓi ki saka waɗannan. Ummi ta zaro ido, sai dai hararar da ta samu daga wajen Husna ya sa ta yin dariya. Wannan kallon sai ka ce na ce ba zan saka ba. Ki ce ɗin ma mana mu gani. Suka yi dariya kafin ta fita ta ba ta wuri don ta shirya. Tana zaune a falo Ummin ta fito. Masha Allah shine furucin da ya fito daga bakin Husna ganin irin kyan da Ummi ta yi. Bata san sanda ta miƙe tsaye ba. Rigar har ta so matse ta, haka nan ta fito da halittarta sosai kamar yadda shi ma wandon ya zauna sosai a jikinta. Fuskarta ta sha kwalliya sai tufke kitsonta da ribon ta yi. Sannan kuwa da ɗan mayafi shi ma fashimina ta ɗauka ta ɗaura a kanta da kuma ɗan kunne fashion mai kyau. Kai Ummi, kin fito wallahi kamar ba ke ba. Anti Ummi kin yi kyau, cewar Siyama. Ummi ta yi murmushi kaɗan tana jan riga. Na gode, sai dai anya zan iya bari ya ganni haka? Tsaki Husna ta ja don haushi ta ɗauki mayafinta don daman ita take jira ta fito su yi sallama. Matsalar ki ce.
Wallahi da kin san waye mijinki da baki tsaya wannan ƙauyancin ba. Tuni wata a waje ta yi miki tsakiyar da ba ruwa. Ko da suka Fati na kafa miki misali ya ishe ki. Ga ki da ɗan karen kishi kuma kina ja baya wajen gyara. Don Allah Ummi ki ƙara sakin jikinki. Wallahi duk abin da kika yi ga mijinki ba ki faɗi ba. Wallahi mata suna harin mijin naki sosai ba su samu ba. Amma Allah ya damƙa miki shi ba don wayanki ba. Ki watsar da kunya komai ki rungume shi hannu bibbiyu. Shi kenan dai ni zan wuce sai mun yi magana ta WhatsApp. Ummi cike da jin ƙwarin gwiwa ta yi mata rakiya iyakar ƙofa, daman yanzu kusan ma ta rage kunya. Don salo-salo Faruk kaɗai ya isa ya sanya ta dainawa, domin kuwa shi babu ruwan shi ko da yaushe janta yake yi a jiki. Ba shi ya shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i a dalilin rakiyar da ya yi wa Dadi wani wuri. Tana jin tsayuwar motarsa ta ruga ɗaki a guje, ta daɗa gyara fuskarta ta fesa turare sannan ta fito ta buɗe mishi ƙofa. Cak yayi yana dubanta, ta yi ƙasa da kanta gami da sa hannu ta karɓi ledar hannunsa. Sannu da zuwa ta faɗa gami da bashi hanya. Ya shigo ya tura ƙofar ya rufe har da muƙulli. Har lokacin dubanta yake yi don ya kasa cewa uffan ya ja hannunta zuwa falon ta ajiye ledar saman tebur ya riƙo kafaɗunta. Mamaki fa ya ƙi saki na, Ummin Faruk ce kuwa? Tana murmushi amma ta kasa magana sai ma ta sa tafin hannu ta rufe fuskarta ya janyo ta jikinsa. Kin yi kyau fa fiye da zatonki. Ina ƙara son ki Ummi na, ki dinga yi min irin shigar nan ina so. Ta gyaɗa kai kawai don ta tsorata da ganin yadda ya susuce ta san babu sauƙi. Washegari suka samu baƙuncin Haidar da Intisar. Haidar nan ya bar Intisar suka wuce masallaci tare da Faruk kasancewar Juma'a ce. Ummi ta saki jiki da Intisar ganin yadda ita ma ta saki jiki da ita. Daman ta riga ta kusan kammala girkinta. Ta taimaka mata suka ƙarasa tana labarta mata yadda rainon ciki yake da kuma sanadin kumburin ƙafafuwanta. Kai mata na fama wallahi, Allah dai ya raba ku lafiya, cewar Ummi jiki a sanyaye. Dalilin tunanowa da ummanta yanzu ko a wane hali Saude take ciki Allah ne masani. Amin, ke dai fatanmu Allah ya ba mu mai sauƙi. Amin. Bayan sun kammala suka dawo falo su ma sallah suka yi sannan suka yi zaman hira. Kusan ma Intisar ce mai yin rabin hira. A haka kuma ta gangaro zuwa ga maganar da take so ranta inda ta soma magana. Ummi, ina neman wata alfarma gare ki akan ƙanwata Ikram. Sai da ta ji gabanta ya faɗi ba tare da ta san dalili ba ta dafe ƙirji. Gare ni kuma anti? Ta gyaɗa kai, ƙwarai kuwa ta girgiza kai. Ai a duniya babu abin da za ku nema na kasa yi gare ku matuƙar bai fi ƙarfina ba idan har Allah ya bani ikon yi. Murmushi Intisar ta yi ta soma labarta mata yadda aka yi tun farko ta san Ummi na son Gidaɗo har zuwa kaɗan daga hirarsu kwanaki ta ɗora da faɗin. Don Allah Ummi ki taimaka wa ƙanwata, na gaskata tana son Gidaɗo da gaske ba wai iya baki ba. Na san kuma wannan jarrabawa ce babba ta iso gare ta. Anya ba mafarki nake ba? Ummi ta jefa wa zuciyarta wannan tambayar. Ta kasa gaskata lamarin, gani take yi kamar ba idanunta biyu ba. Dafa hannunta da Intisar ta yi ne ya sa ta ɗago kai tana dubanta kamar wata wawiya. Kar ki yi wani zargi a kan haka, na san wace ce Ikram. Wallahi da a ce ƙarya take yi da maganar kafin ta iso kunnenki ta ruguje, don ba zan amince mata ba sai dai iyakar gaskiyar da ta nuna kuma ta furta min na ji. Ummi ta numfasa kafin ta ɗora ɗaya hannunta saman na Intisar tana murmushi. Anti da kike kiran Ikram da ƙanwarki ni ma 'yar uwa na ɗauke ta. Ina mata kallon jini na, wallahi ko kusa ba wani zargi nake ba. Kawai dai abin ne na ji shi bambara kwai. Sai dai tunawa da na yi Allah shi ke da wannan ikon ya sa na ji zuciyata ta wanku kuma na ƙara gaskata faruwar hakan. Na tausaya wa Ikram matuƙa kuma insha Allahu zan taimaka mata. Sai dai ta saka a ranta shi aure nufi ne na Allah, idan Allah ya matarsa ce babu makawa za ta zama, idan kuwa ba matarsa ba ce. Sai ta shiru Intisar da ke kallon ta kallo na burgewa tana mai ƙara jin ƙaunar halayya irin ta Ummi wanda ya sha bamban da mafi yawa daga cikin mutane ta faɗaɗa murmushin.
Kar ki damu, mun san komai ƙaddara ne, insha Allahu na tabbatar ba za mu ji kunya ba. Ummi ta murmusa. A ƙasar ranta ta shiga damuwa. Ta ina za ta faro? Ta san sanarwa gida da abu ne mai sauƙi, sai dai kuma ba wani ido za ta dubi da wani ido za ta dubi Hafsa matar shi. Ba ta san kalar nata kishin ba. Kada fa ta riƙe ta a zuciya, komai na Allah ne zai taimake mu, cewar wani ɓangare na zuciyarta. Shigowar mazan ne ya katse tunanin kowaccensu. Dukansu cikin fararen kaya sun yi kyau, haka nan kamanninsu ya ƙara bayyana, sai hira suke yi. Har suka ƙaraso falon suka yi musu sannu da zuwa. Nan suka zauna. Ba kunya Faruk ya zauna kusa da matarsa gami da riƙo hannunta. Ummi na, na dawo, kin san addu'ar da na yi mana? Kunya ta kama ta, Haidar ya ja ɗan guntun tsaki yana dariya. Dama haka kake? Ina maka kallon wani mutum da bai san komai ba. Ashe ashe. Faruk ya shafi sumarsa ya tsaya. Intisar dariya take yi. Ummi kuwa kanta na ƙasa tana murmushi gami da ƙoƙarin zare hannunta cikin na Faruk, sai dai hakan ya gagara. Bai ce mishi komai ba, sai ma ya sanya bakinsa saitin kunnen Ummi. Addu'a na yi akan Allah ya ba mu twins. Ai da sauri ta miƙe tana faɗin, nan za a kawo muku abincin ko a can za ku ci? Su Haidar da ke dariya suka miƙe yana taimakawa matar shi. Ina za mu wahalar da ke, wannan angon naki ba shi da ido. Gwara mu yi mu yi mu tattara mu bar gidan nan. Faruk ya shagwaɓe fuska. Kai ɗan uwa. Cikin dariya Intisar ta dubi mijinta. Don Allah ka ƙyale shi haka nan, ta yi magana cikin ƙasa da murya. Don har lokacin ba wani sabo ta yi da Faruk ba. Ya ja karan hancinta yana dariya. Ke baki san waye wannan ba, da ba za ki tausaya mishi ba. Murmushi ta yi kawai suka rankaya gaba ɗaya wajen tebur. Bayan gama cin abinci da sha kuma suka dawo falo inda Haidar da Faruk suka wuce sashen Faruk ɗin, suka bar su nan suka shiga hira. Ummi ta sake sosai da Intisar. Wannan karon har suna ƙyaƙyata dariya, sai ƙara yabawa da halin Ummi take yi. Ashe haka take da daɗin sha'ani. Ba su suka bar gidan ba sai yamma. Tana zaune ita ma Faruk ya ce ta shirya su fita. Har tsalle ta yi don murna ta faɗa ɗaki. Mayafi kawai ta ɗora a saman maroon lace ɗin da ke jikinta, ta sanya takalmi mai tudu mai kalar baƙi da maroon. A ƙofa suka yi kicibis da gogon nata. Bai canja kaya ba ya ƙare mata kallo, ta yi mishi kyau. Ta ƙara haske, ya shafi gefen fuskarta. Ba zan gaji da faɗa miki ina son ki ba. Murmushi ta cikin jin wani irin sanyi a ranta. Ni ma haka. Ya ɗago haɓanta, ke mami? Ta lumshe ido tana murmushi ta ce ina son ka. Ya ji daɗi gami da sumbatar leɓɓanta. Na gode Ummi na, mu je ko? Yana riƙe da hannunta suka fita. Sai tsaye wajen ice cream suka nufa. Sai dai ko mintuna 3 ba su yi ba ya kasa jurewa ya ce taso su je su sha a mota. Gani yake yi kowa a wajen yana kallon su suna shan ice cream. Kusan ma bai san ta fi shi murna da hakan ba. Don kuwa gani take 'yan matan gaba ɗaya na wajen idanunsu a kan mijinta suke. Bayan mota suka zauna kamar zai shige jikinta, yana bata tana bashi. Ba zato aka ƙwanƙwasa musu gilashi suka dubi wajen. Kaɗan daman suka buɗe, ya ƙarasa sauke gilas ɗin ba tare da ya matsa daga jikin motarsa ba. Wata budurwa ce sanye cikin ƙananun kaya, kanta ko kallabi babu, ta ɗaga mishi yatsu. Tana mishi wani kallo bayan ta dubi Ummi da ke gefensa, irin zaman da suka ya nuna mata alaƙar da ke tsakaninsu. Wato dai matarsa ce, sai ta ji ta kasa magana da ke bakinta. Fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba a duniya, ita kanta Ummin fuskar ta ɗaure ta tamau ta jin zuciyarta tana wani zafi, ashe haka kishi yake. Lafiya dai, cewar Faruk. Cikin kakkausar murya duk sai ta gigice. Ganinsa ɗazun yana murmushi ta ɗauka ba zai yi wuyar aminta da ita ba, yanzu kuwa sai ta raina kanta. Sorry, na ɗauka wani face ne da na sani, ashe ba shi ba ne. Ya ɗan ɗaga gira kaɗan bai ƙara kallon ta ba, ya ɗaga gilas ya rufe. Sumsum ta bar wajen, gayu kuwa sai dariya suke mata, ya ja tsaki. Mata kenan sun mai da kansu tamkar wasu marasa daraja. Ummi dai bata ce komai ba, jin shirin ne ya sa shi dubanta, ta miƙo mishi ice cream ɗinta. Ya haɗa har hannun ya riƙe ba tare da ya saki ba ya ce, lafiya dai? Ta girgiza kai tana murmushin yaƙe, ba komai, ya ishe ni. Ta faɗa tana ƙoƙarin danne hawayen da ke zubo mata. Duk da ranta ya yi sanyi da irin yadda ya yi wa budurwan nan, sai dai ta kasa fidda kishin a ranta. Ya gane hakan ta kuma ƙara burge shi, ya juya ya ci gaba da shan ice cream ɗin. Cikin ƙara son zolayarta ya ce, Haka fa 'yan matan nan suke tsare ni ko a ofis, sai dai ni ba ruwana da kowaccensu, ba ki ga ma wata kyakkyawa da ita ba. Buɗe ƙofar ya ga ta yi ya sa shi yin shiru. Fita ta ta dawo gaba ta zauna ba tare da ta dube shi ba. Ya soma magana cikin rawar murya, don Allah mu tafi, ka ga magariba ta yi. Bai ce uffam ba har ya kammala shan ice cream ɗinsa, ya goge bakinsa da tissue kafin ya tsallako gaba. Ya zauna a mazaunin direba, ya dube ta bayan ya sanya baƙin gilashinsa. Wai ni fushin nan na menene? Ta girgiza kai kawai ta ce ba komai. Ya rausaya kai ya tada motar ya ja har suka isa gida, rediyo ne kawai yake aiki. Suna shiga ta faɗa ɗakinta ta ajiye mayafi, sannan ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ganin an soma kiraye-kirayen sallah. Shi ma ganin haka ya sa bai bi ta kanta ba sai da ya je ya yi alwala ya fice masallaci. Bayan ta idar ta yi roƙon Allah akan ya sauwaƙa mata zafin kishin da yake a ranta game da Faruk. Babu abin da ke tayar da hankalinta face furucinsa na ofis ɗinsa ma ana mata suna ta takura mishi matan. Kenan ma abin daɗi yake mishi ko? Ai kawai sai ta sanya kuka jin motsin mutum ta yi a ƙofar ɗakin. Hakan ya sa ta saurin goge fuskarta. Ya ƙaraso ciki ya zauna ya ƙasa gefen dardumar da take zaune. Ni ne ko? Ta kau da kai. Gami da ƙoƙarin miƙewa ya ja hannunta ta koma ta zauna suna fuskantar juna. Ki haƙuri Ummina, da a ce za su burge ni da tun kafin na ganki na so ki, da tuni da su zan fara so saboda na sha ganin ire-irensu. Amma babu ɗaya da ta taɓa kwanta min a cikinsu. Sam ba su daga cikin kalar matan da nake son aure, in fact ma ban taɓa son wata ba bayan ke. Bana fatan kuma Allah ya jarabce ni da son wata ɗin bayan ke. Ta ji ranta ya yi sanyi, ta san ban da ma abin kishi ina ita ina wani kishi da wasu bayan ta san matsayinta wajen mijin nata. Ta sauke kanta tana murmushi. Abin ya ba shi dariya. Ranar kam sai a hankali. Allah sarki shine furucin da Amina ta yi bayan ta gama sauraron jawabin Ummi da Ikram. Amina ta ci gaba da magana. Kin ga yadda Allah ke jarraba bayansa ko Ummi? Ki ga dai yanzu kin zame musu wata abar. Kin ga ikon Allah, wannan karon wajen ki Ikram ke neman alfarma ko? To don Allah kar ki riƙe su da komai. Duk kuwa na tabbatar ba ki riƙe su a rai ba. Yanzu ni ban san me zan ce miki ba akan wannan abun. Sai dai gaskiya ina tausayin Ikram kamar yadda rayuwar Giɗaɗo da Hafsa ta burge ni. Anya kuwa ba za mu yi musu shishshigi ba? Ummi ta ɗan ciza leɓenta na ƙasa gami da miƙewa tsaye daga zaman da ta yi a gefen gado. Shi ne ni ma wallahi anti, wannan ne matsalar, da ma a ce ya Giɗaɗo ba shi da mata ne, da babu abin da zai hana ni sanar mishi kawai. Ko za ki jarraba faɗa wa Yaya Abubakar, wataƙil shi ya san shawarar da zai ba da. Ta gyaɗa kai jin abin da Amina ta ce, kuma fa haka ne suka tsai da wannan shawarar kafin kuma su yi sallama ta yi kiran Abubakar. Bai ɗaga ba sai ya yi saurin yankewa ya kira ta. Inno ta ya aka yi? Murmushi ta yi sannan ta gaishe shi, ya amsa gami da tambayar lafiyarta da ta mai gidan. Bayan gama gaishe-gaishe ne take faɗa mishi maganar Ikram. Ta ƙara faɗin, ni kuma wallahi ina kunyar Anta Hafsa, ba na so wani abu. Kar ki damu, shi aure ai nufi ne na Allah, idan Allah ya yi sai ya zama mijinta to sai ya zama ɗin. Yanzu dai abin da bai wuce na sanar mishi ba. Ai ko don halaccin da mutanen nan suka yi mana, na riƙe mana ke amana ba tare da sun san komai naki ba. Ya kyautu mu yi musu abin da ya fi haka, muddin bai fi ƙarfinmu ba. Zan nemi shi Giɗaɗon, batun kuma ya Hafsat kar ki damu kanki, Allah ne ya ba mu damar yin fiye da mata matuƙar za mu yi adalci tsakani. Ita dai ta yi tsuru-tsuru da ido ta rasa abin cewa, banda da kuwa tsoronta bai wuce ɗaukar da Hafsa za ta yi mata ba. Abubakar ya ce kada ta damu. Daga haka ya tambaye ta ko akwai wata matsalar, ta amsa da babu, sannan suka yi sallama. Ko da ta shaida wa Amina yadda suka yi, Amina ta amsa da cewa to sai mu taya su da addu'a idan akwai ƙaddarar aure a tsakaninsu. Allah ya haɗa mishi kansu. Allah ya kawo lamarin da sauƙi. Amin. Daga haka suka yi sallama. Washegari kuwa Abubakar ya kira Giɗaɗo ya sanar mishi. Dariya Giɗaɗo ya yi don zatonsa wasa kawai Abubakar ke yi. Banda abinka ina ɗiyar birni wacce ta tashi cikin daula, ina ni ina ɗan ƙauye.
Haba ɗan uwa, gyara zancenka, kada ka ɗauka wasa nake yi Giɗaɗo, I'm serious. Ka yi tunani a kai please. Giɗaɗo ya yi shiru, daman fa ya tsargu da irin yawan kallon da take mishi, haka nan kuma da yawan murmushinta gare shi, sai dai ba shi da ƙaƙƙarfar hujja. To shi mai zai iya yi mata? Alal haƙiƙa babu wacce yake so kamar Hafsa, kuma a ce ko yanzu ko shekara ba su yi ba ya tashi neman wani auren, auren ma wacce ya san zai sosa zuciyarta fiye da auren wata a ƙauyen nasu. Ya girgiza kai tamkar Abubakar na gaban shi. I'm sorry Abubakar, gaskiya, kar ka yanke hukunci da gaggawa mana, ka yi tunani don Allah, ko don irin riƙon da suka yi wa Ummi ai ya isa, kar ka sanyo batun wannan don Allah, ana magana ne fa ta aure wanda ya kasance ra'ayin mace da namiji. Idan Allah ya ƙaddaro fa? Abubakar ya tari numfashinsa ya sauke ajiyar zuciya wanda har kunnen Abubakar, wannan kuma ƙaddara sai a yi. To haka nake so ka saka a ranka, idan Allah ya ƙaddara aurenka da Ikram sai fa an yi shi ko da a ce babu son ranka a ciki. Ka bar wa Allah zaɓi, sannan don Allah zan aiko maka da lambarta ka dinga kiranta, mai son ka ai ya fi maƙiyi. Don Allah ɗan uwa ko gaisuwa ce ka daure ka dinga yi, yarinyar na wahala ne a kanka sosai. Dariya Giɗaɗo ya yi don abin mamaki ma yake bashi. To me ta gani a jikinsa da har ta ji ya burge ta? Haka Abubakar ya ci gaba da yi mishi magiya har sai da ya aminta da hakan. Sannan suka rabu ko mintuna 3 ba a yi ba, ya aiko mishi da lambar ta WhatsApp. Ko da ya adana ta cikin wayarsa ya buɗe hoton da ta ɗora. Hotonta ne na bikin Haidar da Intisar da ƙibarta a hoton tana dariya ta rungume amarya da angon aka ɗauka. Ya ƙura mata idanu ba ta da makusa, sai dai bai ji wani son ta a ransa ba illa tausayi da ta bashi na kamuwa da son wanda baya son ta. Ya yi mata sallama gami da cewa, kina magana da Giɗaɗo, ina fatan mutanen Abuja lafiya. Daga haka ya rufe wayar ya maida aljihu, inda ya ci gaba da sauraron customers ɗinsa ya bari suna cinikayya da yaron shagonsa. Saƙon bai iso ga Ikram ba sai magariba. Bayan ta dawo daga Islamiyya ta zauna da zummar duba littattafan makaranta sakamakon jarabawarsu ta ƙarshe da ke ƙaratowa. Ta janyo wayar ta buɗe, ta yi mamakin ganin baƙuwar lamba ta WhatsApp ɗinta, sai dai me tun ba ta buɗe ba gaba ɗaya ba idanunta ya hango mata sunan da ya ambata nasa, wato Giɗaɗo, sai kuma hotonsa da ya ɗora. Hannu na rawa yayin da gabanta ke bugu da sauri da sauri. Ta soma da buɗo hoton don gaskatawa. Ai bata san lokacin da ta duro daga saman gado ba tana buga tsalle. Haka nan haƙoranta a waje ta kasa rufe bakin tsabar murna har da hawayen farin ciki. Ta dafe ƙirji, oh yanzu ya za ta ji idan ya furta yana son ta, tunda ganin ya kula ta kaɗai ma ya sanya ta farin ciki. To wai ma a ina ya samu lambar ta? Ummi Ummi cewar wani ɓangare na zuciyarta ta ƙara tsalle tana ihun farin ciki wanda bata san da ƙarfi take yi ba. Sai da aka murɗe ƙofar aka shigo. Lafiya? Jin muryar Hajiya ya sa ta nufe ta gami da rungume ta tana murna. Hajiya cike da mamaki na abin da ya sa Ikram wannan farin cikin ta ɗago ta daga jikinta take dubanta. Can ƙasan zuciyarta hamdala ta yi, domin kuwa ta manta rabonta da ganin wannan fuskar fara'ar ta Ikram. To amma hawayen na menene? Me ya faru kike mana ihu? Cikin zaƙuwa ta ce, yau yaya Giɗaɗo ya yi min magana, ki taya ni addu'a Allah ya ɗif ta yi don gaba ɗaya ta mance gaban wacce take. Idanunta sun riga sun rufe, ita kuwa Hajiya ta tsare ta da kallo. Duk duniya Giɗaɗo biyu ta sani, da wani kawunsu na Adamawa wanda tsoho ne, sai kuwa Giɗaɗon wajen su Ummi. Wane Giɗaɗon kike magana a kai? Ta hau kame-kame ba ta yi zato ba ta ji Hajiya ta zare wayar daga hannunta kafin ta yi wani yunƙuri ta buɗo. Ta yi shiru tana duban hoton kafin ta dubi Ikram cikin sanyin murya mai nuni da karaya ta ce, shi Giɗaɗon ne ya sanya kira ma da tunani dama, kin san waye Giɗaɗo wajen Ummi kuwa? Shiru Ikram ta yi babu amsa ga kunya da ta cika ta. Wani murmushi na manya Hajiya ta yi. Sai dai kuma na ji an ce yana da mata. Kina da tabbacin za ki iya aurensa ki zauna a Jarkwami? Sannan za ki iya haƙurin zama da matarsa? Sai lokacin ta iya ɗago kanta ta dubi mahaifiyarta idanunta na zub da ruwan hawaye. Duk abin da kika lissafo Hajiyarmu, babu ɗaya da ba zan iya jurewa ba. Ni na san har da haƙƙin Ummi ne ya kama ni. Sai dai wallahi a yanda nake ji a zuciyata kamar ba zan iya auren wani ba bayan Yaya Giɗaɗo. Ta ƙarashe cikin kuka, zuciya irin ta mahaifiya. Nan take ta ji tausayin ɗiyarta ya mamaye ta. Ta share mata hawayen gami da miƙa mata wayarta tana murmushi. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri gare ku. Daga haka ta juya ta fice. Ikram murmushin jin daɗi ta saki, ko babu komai ta ji daɗin kyakkyawar addu'ar da ta fito daga bakin mahaifiyarta. Ta ƙarasa saman gado ta zauna, sannan ta buɗo saƙon. Sallama ce da gaisuwa, nan take ta ba shi amsa. Ai ko babu komai samun lambarsa da ta yi cikin wayarta abin alfahari ne, za ta ci gaba da janyo hankalinsa da dabara, haka nan za ta ci gaba da tsananta addu'ar neman zaɓin Allah. Tun daga wannan ranar sai ta ja shi da hira, abin ya burge Giɗaɗo, bai wuce ganin yadda ko da wasa ba ta sanar mishi cewar tana son sa ba. Haka zalika babu ranar da ba ta tambayar Hafsa. Har anti ta laƙaba wa farkon sunanta take ce mata Anti Hafsa. Ya yi mamaki matuƙa don ya yi zaton za ta dinga kishinta ko don ma yadda yake yawan yi mata zancenta. Abin ɗaure kan ma ita da kanta ta nemi ya ba ta tarihin farkon haɗuwarsa da Hafsa, inda ya kira ta suka ɗan taɓa hira kafin ya ba ta. Kishi fal ya cika ƙirjinta jin yadda yake koɗa Hafsa a zuciyarsa, sai dai ya zai yi tunda ita ta nemi ya ba ta labarin. Ya kika yi shiru? Ya faɗa. Ta yi murmushin yaƙe. Ba komai, ƙwarai soyayyarku ta burge ni. Ina fatan ni ma Allah ya bani miji wanda zai yi min irin wannan son da kake yi wa Anty Hafsa ko fiye da hakan ma. Ransa ya sosu, ta kuma ba shi tausayi. Anya yana kyauta wa yarinyar nan? Ya tuna ya ce wa Abubakar suna hira sosai da ita, sai dai ya ɓoye mishi cewar bai yi mata wata magana da ta danganci soyayya ba. Hello, ta faɗa muryarta a sanyaye, sai lokacin ya tuna ashe waya fa yake yi, ya numfasa. Allah sarki, Allah ya baki fiye da ni. Ta gyaɗa kai idanunta cike tab da ƙwalla, shakka babu Giɗaɗo fa ba son ta yake yi ba. Da wuya na samu hakan, ko da zan samu ma bana buƙata. Na fi son daidai kai ɗin, ni ba komai. Kamar ya? Sai a lokacin ta fahimci lallai suɓutar baki ta yi, ta yi saurin gyara furucinta. Eh, idan na samu fiye da kai ai ina jin mata ba za su bar ni na huta ba. Ina da kishi kuma ba na jin zan iya jure waccan ta kira ka da waccan ta zo. Cikin dariya da muryar zolaya ya ce, kuma ga shi nan kina shiga lokacin wata ko? Ita ma dariyar ta yi. To ai ni ai ƙanwa nake a wajenka. Ta yi murmushi mai sauti. Haka ne suka ƙara taɓa hira kafin su yi sallama. Ta ƙura wa wayar idanu kafin ta hau ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba ƙaramar masifa ba ce, ana son ka ka so wanda baya son ka. Ta ƙara ɗaukar alƙawarin zai.